حسبي ربي جل الله، ما في قلبي غير الله، نور محمد صلى الله، لا إله إلا الله. حسبي ربي جل الله.
صلوا على النبي الكريم صلى الله عليه وسلم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Yau muna 16 a watan Ramadana na wannan shekara ta 1445, wanda ya daidai da 26 na watan Maris shekara ta 2024. Cikin ikon Allah da lamuncewarsa za mu ci gaba da karatu a Suratu Fatir, aya ta 38. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله عالم غيب السماوات والأرض إنه عليم بذات الصدور.
Allah madaukakin sarki ya ce, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Inna Allah, lalle Allah madaukakin sarki, alimu ghaibis samawati, shine masanin abin da ke ɓoye a cikin sammai, wal ard, da kuma ƙasa. Innahu, shi Allah, alimun, ko masani ne, bi dhati sudur, da abin da ke ɓoye ke ƙunshe a cikin zukatan kowane mutum. A wato shi Allah Maɗaukakin sarki shi ya halicci sammai, shi ya halicci ƙasai, kuma duk abin da ke cikinsu shi ya sa da kansa. Duk abin da ke cikin samman nan shi ya sa su, duk abin da ke cikin ƙasan nan shi ya sa su. Kuma aikin Allah gwani, ka duba ana ruwan sama, ruwan saman nan yana ɗauke da sinadarai iri daban-daban daban waɗanda suke shiga cikin ƙasa su cure, wasu su zama ƙarfe, wasu su zama diamond, wasu su zama gold, wasu su zama menene. Amma lokacin da ruwan yake sauka kai a ido ba za ka gansu ba. Shi yasa Allah Maɗaukakin sarki ke gaya mana cewa shi ne masanin abin da ke sammai, abin da yake saukowa da wanda baya saukowa, kuma shi ne masanin abin da ke ƙasa, abin da ke shiga cikin ƙasar da abin da dama tun ran da aka yi ƙasar aka yi shi a gurin. Duka shi kaɗai ne masanin waɗannan abubuwa. Na'am.
هو الذي جعلكم خلائف في الأرض فمن كفر فعليه كفره ولا يزيد الكافرين كفرهم عند ربهم إلا مقتا ولا يزيد الكافرين كفرهم إلا خسارا.
Huwa alladhi ja'alakum khala'ifa fil ard. Shi Allah madaukakin sarki shine ya sanya ku ku mutane ku zama wakilansa a cikin duniya. Maluma na tafsiri suna fassara wannan da ma'ana ahalu Makka, amma dai mafiya yawa suna tafiya akan cewa ana magana ne da dukkan ɗan adam, da mutumin Makka da na Najeriya da na Amerika da na Australia da na Austria, ga sunan dai duk inda ɗan adam yake rayuwa, har ma garin da baya da suna. Kun san har yanzu akwai garuruwan da ba su da suna, sai ku ji an ce ai an gano jama'a kaza, kafin a gano su ba su da suna a cikin al'umma. Allah madaukakin sarki shi ya sanya ɗan adam ya zama khalifa, ma'ana wakilinsa mai sarrafa harkar duniya baki ɗaya. Kamar yadda Allah madaukakin sarki ya riga ya faɗa tun farko kan cewa inni ja'ilun fil ardi khalifa.
Wato zai sanya wakilinsa wanda zai wakilce shi wajen zartar da abubuwa na duniyan nan. Ai kaga yanzu duk duniya waye yake sai da ƙasa ya karɓi kuɗi ya sa aljihunsa? Ɗan adam. Ɗan adam ne. Za ka zo guri daji da dabbobi da kifaye da tsuntsaye da waye, amma sai ɗan adam ya sai da gurin, ya karɓe kuɗinsa ya sa aljihu, wanda ya saya ya zo ya kori duk dabbobin da ke gurin ya gina su. Saboda Allah ya bashi wannan matsayin na shi ne mamallakin duka duniya. Shi yasa yake yin abin da yake so. Malaman fiƙihu suka ce idan ka je daji, to dajin nan gonarka ne, sai dai in wani ɗan adam ɗin ya riga ka zuwa ya kame, amma in ba haka ba naka ne. Ai kun ga duk garuruwan da muke da su, za a ce muku wane ne ya kafa garin. Ba ana cewa Bagauda ne ya kafa garin Kano ba? Kenan a lokacin da ya zo babu garin, ya kama guri ya gina ɗan, wato ya kafa ‘yar dangarsa, shi kenan da shi da iyalansa suka ci gaba da zama. Sauran jama'a aka fara biyo shi ɗaya bayan ɗaya, ana zaunawa, kankace kwabo guri ya zama babban gari. Haka ma aka kafa garin Yola, haka ma aka kafa garin Bauchi, haka ma aka kafa garin Maiduguri, haka ma aka kafa garin wannan garin Kaduna. Duk garuruwan nan da kuka sani, in ka duba tarihi za ka samu da ai babu su, wani ne ya kafa, ko a kira garin da sunansa ko da sunan abin da aka tarar a gurin. Ai kaga Kaduna, an ce wannan kogin na cikin garin Kaduna ai kado ne a gurin. Kun san kada, crocodiles su ne a gurin, jingim sunansu ne aka sa garin Kaddina. Asalin sunan kenan garin Kaddina. Bature da ya ce, "Oh, Kaduna," ya ci gaba da faɗa, ba zai iya faɗan Kaddina ba. Shi kenan sunan ya miƙe ya zama Kaduna. To haka abun yake, duk inda ka gani haka sunan yake. Kamar yadda aka sa wa Madina da sunan Yathrib, sunan wanda ya sari garin. Daga baya Manzo Allah sallama ya canza suna. Ita ko Makka kun ga Allah ne ya sa mata suna. Inna awwala baitin wudi'a lin-nasi lallazi bi Bakka. Bakka bi ma'ana Makka, in ji maluma. Na'am.
قل أرأيتم شركاءكم الذين تدعون من دون الله أروني ماذا خلقوا من الأرض أم لهم شرك في السماوات أم لهم شرك في السماوات أم آتيناهم كتابا فهم على بينات منه بل يعد الظالمون بعضهم بعضا إلا غرورا.
A huwa nan wannan aya ba mu gama fassara ta ba. Allah ya ce faman kafara, duk wanda ya kafirce ya ƙi yin imani da Allah, to fa alaihi kufruhu, kafircinsa na wuyansa. Wala yazidul kafirina kufruhum inda rabbihim illa maqata. Su ko kafirai, kafircinsu ba zai ƙara musu komai a wajen Allah ba illa maƙatan, sai dai ƙiyayya ko kuma a kore su daga rahamar Allah Maɗaukakin sarki. Ma'ana, kafircin kafirai bai jawo musu komai a wajen Allah sai dai fushin Allah. Wala yazidul kafirina kufruhum illa khasara. Kafircin kafirai baya ƙara musu komai sai me? Khasara. Bahaushe ya ce asara, kalma ɗaya ce. Allah mana gafara. To wannan aya da Allah ya karanta, Allah Maɗaukakin sarki ce, kul, gaya musu kai manzo sallallahu alaihi wa sallam, ara'aytum shuraka'akum, ku bani labari game da ababan tarayyar da kuka ƙirƙiro, allazina tad'una min dunillahi, waɗanda kuke bautatawa ba Allah ba, aruni, ku nuna min, ma za khalaqu min al-ardi, me suka ƙirƙiro suka Cikin ƙasa, am lahum shirkun fis samawati, ko da su aka yi tarayya wajen halittun samaniya, am atainahum kitaban, ko mun ba su littafi ne da ke tabbatar da awarsu ta bautar gumaka, fahum ala bayyinatin minhu, ya zama su suna kan wannan littafin ne. Bal in ya'idu zalimuna ba'dhum ba'dan illa gurura, su dai azzalimai ba su wa junansu wani abu na alƙawarin illa yaudara. Na'am.
إن الله يمسك السماوات والأرض أن تزولا ولئن زالتا إن أمسكهما من أحد من بعده إنه كان حليما غفورا.
Inna Allah, lalle Allah madaukakin sarki, yumsiku samawati wal ard, shike riƙe da sammai da ƙasai, an tazula, domin kada su wato su zama sun gushe daga inda suke. Inda Allah ya jefa rana ta tsaya, a nan take. Inda ya jefa duniyar mu a cikin sararin subhana, a nan take. Inda ya jefa duniyar wata a cikin sararin subhana, a nan take. Duk abubuwan da ke jere cikin ƙudurar Allah suna nan jere a haka, ya tsare su, babu kuma yadda za a yi su canza ko su gushe daga inda suke. In amsakahuma, wato in amsakahuma min ahadin min ba'dihi innahu kana haliman ghafura. Shi Allah madaukakin sarki ke cewa inda za su gushe ɗin, waye a cikin mutane ko wasu halittu wanda zai riƙe? A kullum za ka ga Turawa suna ƙoƙarin yin wani abu wanda yake nuna cewa suna da hannu wajen tsayar da yadda duniya take ba tare da ta yi shaking ba. Akwai wani fim ɗinsu da suka yi, wai ta cikin ƙarƙashin ƙasa akwai wani abu yana faruwa, don haka dole sai an shiga cikin ƙarƙashin ƙasar da wani abu mai kama da nakiya ya je ya ɓata abin. Kuma idan aka ce za a fasa nakiyar a doron ƙasa, ba za ta kai ba. Don haka suka ƙirƙiro wani mashin, aka tattaro expert na duniya akan abubuwa daban-daban na science wanda za su suke da alaƙa da shiga cikin ƙasa, har da masu physics da waye. Wai a ciki ana aka yi mashin ɗin da zai tona ƙasar zuwa level ɗin da ake so a kai, inda za a kai abin, inda za a fasa shi. A cikin wannan wasunsu suka riƙa haɗuwa da ajalinsu, wai su sun yi sacrifice. Daga ƙarshe dai aka kai abin aka fasa shi a inda ake so ya fashe ɗin don abin ya tsaya, wai saboda kar ƙasa ta girgiza. Haza kadhib, wannan ƙarya ce. Allah da ya ɗora duniya ya ajiye ta a inda take, haka take. Illa ma shi ɗan adam ya ɓata. Yanzu abubuwan nan da ake faɗa na climate change, ba wai duniyar ne ta canza ba, a'a, ɗan adam ne yake yin abubuwan da ke jawo wa'annan abubuwan suke faruwa. Da yake mu nan ba mu da industries da yawa irin manya-manyan nan na duniya wanda suke ba da tiriri iri daban-daban, wanda shi ne yake da alaƙa da abubuwa da yawa da suke cikin sararin samaniyan nan. Idan da za ku tuna, a unguwar Sharaɗa a da, ba yanzu ba, a da lokacin da kamfanonin nan suke aiki iri daban-daban, daga magariba kai da jin daɗi ya wuce saboda warin dagwalon masana'antu da yake gudana. Za ku tuna shekarun baya daga irin ƙasa da 80, kusan lokacin ne akwai kamfanoni iri daban-daban nan a wurin, har zuwa ma wajejen early 90s duk akwai su kafin su fara kassarewa. Haka za ka ji warin ya game gari ta ko'ina, warin dagwalon masana'antu. To ire-iren wannan warin, wannan abin dagwalon masana'antun na gurare daban-daban na duniya Shi kan kawo barna a cikin duniyar. Kaga kenan duniyar ita tana nan yadda take, amma ɗan adam shi ne yake kawo abin da yake jawo barna gare shi. To don haka a yadda suke, yadda Allah ya tsara su haka suke. Ai babu wanda ya zo yake tafiya a ƙasa saboda takunka ka ji ƙasar tana girgiza ko innaka lan takhriqa al-ardha wa lan tabliga al-jibala tula.
طولا.
Kai ɗan adam, yadda Allah ya yi ka, in kana tafiya ƙasar nan ba za ta tsage ba, ba ta ma san kana yi. Sa'annan girman ka kuma ai baka kai tsawon duwatsun da muke da su ba, irin su dutsen nan na Zuma Rock gashi nan, irin su dutsen nan na Aso gashi nan, waye girman sa ya kai tsawon su? Babu. Ko kuma ka tafi can dutsen da waye tsawon sa ya kai girman sa? Akwai wani dutse ma tsakanin Tafawa Balewa da Wasai, a can tsakanin Plateau da Bauchi, in ka wuce Tafawa Balewa, shi ma wani dogon dutse ne a gurin, na manta sunansa. Ba za ka iya kaiwa tsawon wannan dutsen ba. Wancan dutsen nan na Mambila da ake hawa, wanda ake masa tafiyar maciji. Kun san idan maciji zai hau dogon abu, irin wannan tafiyar yake, ba zai kama haka kawai haka ba, haka za ka ga yana yi har ya kai. To ai irin wannan tafiyar ake a hawa wannan gurin. A nan tsakanin, a nan a Plateau State, in ka taho daga Lantan za ka je ka, a'a ba da lan, in za ka je Shandam ba ta hanyar Mangu Lantan ba, ɗaya akwai wata hanya, ita ma akwai wani guri da za ka zo irin wannan dutsen akwai shi, sai kun yi tafiyar haka, kun hau shi ta haka kafin ku wuce. Duk dai ga su nan. To duk tsawonka dai ba za ka kai ba, ba za ka kai wa'annan duwatsun ba. Amma Allah ya tsara komai, ya ajiye shi yadda yake. Duk duniyan nan ko ina ka je akwai yanayin ƙasarsu da Allah ya tsara a gurin. Kaga wannan tudu ne, wannan gangare ne, haka abin yake. Allah karim, Allah karim. Wato babban abin da Allah Maɗaukakin sarki yake fushi da shi shine haɗa Allah da wani. Har ma ya ce laqad ji'tum shay'an idda. Haɗa Allah da wani nan kun zo da abubuwa wanda yake abin ƙi. Takadu samawatu yatafattarna minhu ko wa tanshaqqu al-ardu wa takhiru al-jibalu hadda.
وتشر الجبال حدا. حدا.
Saboda nauyin kalmar da aka faɗa, asali ana magana ne an ta danganta wa Allah Maɗaukakin sarki ɗa, an da aulin rahmani walada, sun danganta wa Allah Maɗaukakin sarki ɗa.
ولا.
To wannan kalma mummuna ce, faɗarta yakan jawo sama ta kusa rikitowa, ko ƙasa ta dare ko ta tsage, ko kuma duwatsu su ma sun rugurguje daga inda suke saboda tsoron Allah Maɗaukakin sarki. Shi Allah layana baya barci, kuma dama barcin bai kamace shi ba, saboda shi ne mai halitta. La ta'khudhuhu sinatun wala nau, barci ko gyangyaɗi baya kama Allah.
نوم.
To yanzu tunda shi ya riƙe samman nan, ya riƙe ƙasar nan da muke rayuwa a kanta, ita ƙasar akan me take ne? To ya kamata kowa tambayi kansa ai, akan me ƙasar take? Ita ma akan wani abu take fa, shi ma wani abun akan wani abu yake. To wanda ya tsara su haka nan shi ke lura da su, shi ya riƙe su haka nan. To idan bacci ya ɗauke shi yaya kenan? Ba sai kawai a ji ana ta karo ba. Ku duba jiragen sama. Mu nan inda za ka ga jiragen sama na tashi da yawa shine Abuja da Lagos, Kano da ɗan dama-dama. Amma akwai airport manya-manya na duniya, na kasuwancin duniya, irin kamar na Dubai a nan kusa-kusa da mu kenan, irin na China. A China suna da birane daban-daban da suke da wannan. A Ingila akwai na airport ɗin Ingila, akwai airport ɗin America. Ga su nan dai wanda a kowace rana jirage ɗaruruwa ne suke tashi. Ɗaruruwa su tashi cikin samaniyar Allah nan su ta kalankuwa, kai ka ce tsuntsaye ne. Amma wa ya riƙe su? Allah ce ma yumsikuhunna illa Rahman.
Babu wanda ya riƙe jiragen nan da tsuntsayen nan da ƙwarin nan da farin nan da suke kalankuwa a cikin sararin samaniyar Allah sai Allah mai rahama mai jin kai, shi ya riƙe su, suke yin komai cikin ikon Allah. Jirgin ruwa ya tashi ya ɗebi kaya masu nauyin gaske ya shiga cikin ruwa teku, amma ba zai nutse ba saboda Allah ya hana shi nutsewa. Kuma kai yanzu ka ɗauki dutse ka jefa sai ya nutse, kai ma kanka inda za ka tsumbula cikin ruwa sai ka nutse, amma jirgin ruwa sai ya ɗebe ka, sai ya ɗebe ku ku dubu, ba zai nutse ba, kai kuma kai ne ka shiga ruwan ka nutse. Duk wannan iko ne na Allah Maɗaukakin sarki. Na'am.
وأقسموا بالله جهد أيمانهم لئن جاءهم نذير ليكونن أهدى من إحدى الأمم فلما جاءهم نذير ما زادهم إلا نفورا.
Wa aqsamu billahi, sun rantse da Allah Maɗaukakin sarki juhuda aimanihim ko? Haka ba? Jahada aimanihim, wato rantsuwa cikakkiya haɗaɗɗiya babu tawaya. Rantsuwan nan da suka yi a la'in ja'ahum nadhirun ko? Idan wani annabi mai wa'azi ya zo gare su, layakununna ahada min idal umam, za su zama lalle, wato za su zama sun fi shiriwa fiye da sauran al'ummomi da suka gabata. Wato malam ya ce bayani ya isa ga su Ƙuraishawa cewa kafin a aika manzon Allah sallallahu alaihi wasallam an aika wa Yahudawa da Nasara littattafai, amma suka ƙaryata. Da suka ƙaryata suka kuma ma azabtar da annabawan, kai wasu ma sun kashe su. Don haka sai su Ƙuraishawa da suka ji wannan labari sai suna cewa la'anar Allah ta tabbata akan Yahudu da Nasara, manzanni sun zo gare su amma suka ƙaryata su. Mu kam inda wani manzo zai zo gare mu, lalle da mun yi imani da shi, da mu masa biyayya. To da ya zo me ya faru? Da ya zo me ya faru? Ai sun fi su ma tsanani watakila. Da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo, ya sha wahala, wallahi ya sha wahala. Babu irin abun bakin cikin da bai gani ba. Ainihiyar zuwa kashe shi kam an shayi ba sau ɗaya ba. Mafiya yawa duka Allah Maɗaukakin sarki sai ya tsare, wani lokaci sai ya ɗan ba su su ɗan taɓa shi. Manzo Allah sallama an taɓa samun sa a cikin titin garin Makka, aka masa dukan kawo wuƙa. Ba a cika karanta wannan ba, amma an yi, Allah kuma ya tsare shi. Akwai kuma matar da ta zo za ta yi masa cin mutunci a cikin Ka'aba, ita ce dai matar Abu Lahabi. Gashi ta zo, ga ta gashi Allah ya toshe idan bata gan shi ba, sai Abubakar ta gani. Suna kuma tare ne da Abubakar ɗin. Manzo Allah sallama suna tare da Abubakar. Abubakar ya ce ya Rasulullah, ga ta nan fa ta zo, kuma na lura kamar niyyarta shine ta zo ta walakanta. Ya ce ƙyale ta ta zo, ba za ta gani ba. Kuma ta zo din da niyyar yi masa cin mutunci a cikin jama'a a ɗakin Ka'aba, Allah ya hana mata ganinsa. Ta ce Abubakar, ina mutumin naka, ka gaya masa kaza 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 kaza. Ta ce yanzu ke baki gan shi ba? Ta ce ina na gan shi, kai kaɗai na gani. Ai amma ina a nan sai Allah Maɗaukakin sarki ya wato idan abin zai zama walaƙanci ko cin mutunci, to Allah baya bari, ba zai bari ba, saboda wakan manzo sallallahu alaihi wasallam cin mutunci. Amma wajen shekara nawa suka yi an yi boycotting ɗinsu da komai, wato an yanke hulɗa da su, ba mai sayan abu a hannunsu, ba za a sayar musu ba, ba za a auri 'ya'yansu ba, ba za a aura musu ba, in ba su da lafiya ba za su iya kai marar lafiyarsu wajen mai magani a cikin gari ba.
Daga ƙarshe ma an kore su zuwa wani guri a cikin daji. Wani fili ne na su Abu Ɗalib, nan suka tattara suka koma gaba ɗaya. Haka suka haƙura suka zauna cikin wahala da tsana da tsangwama, masu shan duka su sha, masu shan ɗauri su sha. Babu irin azabar da ba a gana musu ba shi manzon salama da sahabbansa a garin Makka kafin Allah ya musu izini na su yi ƙaura zuwa garin Madina. Don haka su ma da abin ya zo gare su sun bi hanyar wa'yancan. Allah ya mana gafara. Falamma ja'ahum nadhirun, ko cewa idan har naziru, wato ma'ana ina gurin ne. Falamma ja'ahum nadhirun, yayin da mai wa'azin ya zo musu shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ma zadahum illa nufura. Zuwan nasa maimakon su cika alƙawarinsu na cewa za su imani da shi, sai zan bai ƙara musu komai ba sai me? Sai gudu ga barin shiriya ta Allah Maɗaukakin sarki. Gashi kuma sun rantse cewa za su bi Allah idan ya aiko musu manzon, gashi ya aiko musu amma ba su bi shi ba. Na'am.
استكبارا في الأرض ومكر السيء ولا يحيق المكر السيء إلا بأهله فهل ينظرون إلا سنة الأولين فلن تجد لسنة الله تبديلا.
Abin da ya hana su yin imani da manzon Allah sallama su mutanen nan shine istikbaran fil ardi, girman kai da suke da shi a cikin duniyar nan. Shi yasa suka bijire wa annabi sallallahu alaihi wasallama, suka ƙin imani da shi, wa makra sayyi, da kuma makirci mummuna da suke da shi. Wala yahiqul makru sayyi'u illa bi ahlihi, shi ku makirci mummuna baya komawa ga kowa sai ga mai shi. Bahaushe ya ce mugunta fitsarin ƙeƙuwa ce, wanda ya yi shi take jiƙawa. Kun san abin da ake nufi da ƙeƙuwa? Guri ne wanda yake na dutse, in ka zo yin fitsarin zai tsallo ya jiƙa ka, kaga ka ɓata kanka da kanka kenan. Na'am. Wahal fa hal yanzuruna illa sunnatal awwalina, wato su sun kasance ba komai suke duba ba illa suke bi ba illa hanyar mutanen farko wanda su ma suka bi na saɓan Allah da ƙin yin imani da wato manzansu. Allah Maɗaukakin sarki ya ce walan tajida ko li sunnatillahi tabdila. Shi ko Allah Maɗaukakin sarki lalle a tsarin al'amuransa ba a samun canji, tunda sun ƙi bin Allah shi ko zai wahalar, zai azabtar da su. Shi yasa Allah ce walan tajida li sunnatillahi tabdila.
ولن تجد لسنة الله تحويلا.
Sa'annan kuma ba za ka samu canji daga tsarin Allah ba maɗaukakin sarki na yadda ya tsara wanda suka bi Allah su samu rahama, wanda kuma suka ƙi bi su shiga cikin azabar Allah. Allah ya ce sunnata man qad arsalna qablaka min rusulina.
سنة من قد أرسلنا قبلك من رسلنا ولا تجد لسنة الله تبديلا.
Sunnata man qad arsalna qablaka, wannan tsari ne na Allah Maɗaukakin sarki akan mutanen da muka aiko gabaninka kai manzo, ma'ana akan annabawan da muka aiko min rusulina daga cikin manzanninmu kafin kai. Wala tajidu li sunnatina tahwila, kuma tsarinmu na gudanar da abubuwa yadda muka shimfiɗa muka tsara shi ba za ka samu canji ba akan haka ɗin. Na'am.
أولم يسيروا في الأرض فينظروا كيف كان عاقبة الذين من قبلهم وكانوا أشد منهم قوة وما كان الله ليعجزه من شيء في السماوات ولا في الأرض إنه كان عليما قديرا.
Da yake Allah yana magana da su Mutanen nan da ya saukar da Qur'ani a gare su suka bijire, suka ƙibi, bayan da suna nuna cewa za su yi imani, daga baya suka ƙi. Sai Allah ya ce to awalam yasiru, shin waɗannan mutane ba sa yin tafiye-tafiye ne fil ardi, a cikin ƙasa, ma'ana a cikin garuruwa iri daban-daban, fayanzuru, su ga kaifa kana aqibatul ladina min qablihim, yaya ƙarshen mutanen da suka rayu kafin zuwan su ya kasance, alladhi wato wa kanu ashadda minhum quwwa, kuma sun ma fi su ƙarfi. Wa ma kana Allah li yu'jizahu min shay, shi Allah ya kasa wato bai kasance ba cewa wani abu zai gagare shi fi samawati, a duniya, a sammai, wala fil ardi, ko a ƙasai. Innahu, shi Allah ya kana ya kasance aliman, masani, kadiran, mai iko. Duk wanda yake da damar yin tafiye-tafiye a duniya, in ka je ka Masar, ga gurbin da fir'aunonin Masar suka zauna, sai tarihi, sai tarihi. Duk in ka shiga Jordan, nan ma suna da abubuwan tarihi iri-iri daban-daban, yana nan. Idan ka shiga ƙasashen Rome, Italy, nan ma za ka ga abubuwan tarihi na mutanen duniyar wancan zamani, yana nan, gurbin yana nan. Idan ka tafi irin su Turkey, nan ma za ka ga guraben tarihi na duniyar wa'ancan mutane, shi ma yana nan, duk suna nan. In kana son ka ga abubuwan mamaki, ka yi yawo a duniyar nan ta Allah, za ka ga abubuwan mamaki, za ka ga abubuwan mamaki. Hatta a ƙasarmu, in za ka yi yawo sosai, za ka ga abubuwan mamaki na alamomi na rayuwar mutanen da. A cikin daji wani lokaci sai ka ga guri gashi kewaye da ganuwa, amma daji ne ba kowa. Wannan yana nuna maka wannan guri a da gari ne na mutane da sarkinsu da komai. Wani abu ya faru suka tashi, ko yaƙi ne ya kore su, ko cuta, ko wasu dabbobi, ko kuma wani abu na abu da ake cewa natural disaster ya faru ya kore su. Ga su nan, mu dai a ƙauyukanmu akwai su da yawa, da yawa. To don haka shi ne Allah yake gaya mana cewa mu yi tattaki a ƙasashen duniya idan muna da hali. Kun san tattakin yau sai da naira, naira ma ba kaɗan ba, da yawa. Eh, Allah ya ba mu ikon zagaye-zagayen duniya. Eh, yana da amfani. Na'am.
ولو يؤاخذ الله الناس بما كسبوا ما ترك على ظهرها من دابة ولكن يؤخرهم إلى أجل مسمى، فإذا جاء أجلهم فإن الله كان بعباده بصيرا.
Walau yu'akhidhu Allahu nasa, inda Allah Maɗaukakin sarki zai riƙa kama mutane bima kasabu, saboda abin da suka aikata a cikin duniyan nan na saɓo da ayyukan ta'annuti da ayyukan asha da ayyuka marasa kyau da makirce-makirce a junansu. Ma taraka ala zahriha min dabba, da Allah Maɗaukakin sarki bai bar kowa ya ci gaba da rayuwa a bayan wannan ƙasar ba. Maluma sun fassara dabba ɗin nan da mutane waɗanda suke marasa imani da Allah. Wato Allah Maɗaukakin sarki yake cewa fa'iza ja ajaluhum, idan lokacin mutane yayi na tafiya lahira, fa inna Allah kana bi ibadihi basira. Allah Maɗaukakin sarki ya kasance masani da halin da bayansa suke ciki. Wato irin yadda ɗan adam yake da mugunta a zuciyarsa, da kuma in ya samu dama yadda yake yin abubuwan muguntar a cikin duniya, inda Allah yana biye wannan duniyan nan da babu ita kawai, da sai labari. Bom ɗin da aka jefa a Nagasaki da Hiroshima alama ce ko kuma shaida ce Hujja ce akan irin yadda ɗan adam yake da mugunta. Ɗan adam shi ya ƙirƙiro bindigan nan mai suna AK-47. Wani ɗan Rasha ne ya mutu shekaru nake jin 5 da suka wuce, ya mutu. Bindiga ce in aka harbi mutum da ita sai ya tashi sama saboda ƙarfinta. To kun ga a nan mugunta ce ta ɗan adam. Kamun shi saboda mugunta irin ta ɗan adam zai kama maciji ya matso dafin macijin, ba ma maciji ɗaya ba, kun san dafin macijin iri daban-daban ne. Ya matso na wannan da na wannan da wannan ya haɗa gaba ɗaya ya dafa, sai ya yi kibiya, ya ɗau kibiyar ƙarfen sai ya tsoma a ciki, sai a je ya bushe. Duk wanda aka harbe shi da wannan kibiyar duk dabararsa sai ya mutu kawai. Kun san ana iya harba mutum da kibiya in ba dafi a cire ƙarfen ya rayu. To wannan dafin in ma an cire ƙarfen, wannan dafin zai kashe mutum saboda tsabar mugunta irin ta ɗan adam. Shi kuma Allah yana fushi ka kashe masa halittarsa. To in banda Allah ya riga ya sifanta kansa da mai haƙuri, ya halicci ɗan adam, kai ka kashe masa, ai ba zaman lafiya ko? Allah mana gafara, Allah mana gafara. Na'am.
بسم الله الرحمن الرحيم. ياسين والقرآن الحكيم إنك لمن المرسلين على صراط مستقيم.
Kafin wannan sabuwar sura, wata aya Allah madaukakin sarki ya ce wa rabbukal ghafuru dhur rahma, Ubangijinka mai gafara ne kuma shine mai jin kai. Sa'annan kuma wato law yu'akhidhuhum bima kasabu,
لو يؤاخذهم بما كسبوا لعجل لهم العذاب بل لهم موعد لن يجدوا من دونه موئلا.
Inda Allah zai kama mutane saboda laifukan da suke yi, da ya gaggauta hallaka su tun daga duniya nan take. Amma Allah ya bar kowa ya ci gaba da abin da yake zuwa lokacin da aka ɗiba masa, sai ya kama hanya ya tafi. Shi kaɗai ya zo, shi kaɗai zai tafi. To wannan shi ne ƙarshen wannan sura ta Fatir. Kuma za mu ci gaba da karatu a Suratu Yasin. Suratu Yasin, ita wannan sura ta sauka ne a Makka bisa ga ijma'in malamai. Sai dai wannan ayar wa naktubu ma qaddamu wa atharahum, haka maluma suka ce ita ta sauka ne a Madina. Kuma wato ita wannan sura tana da ayoyi 83, kuma sura ce ta musamman. Manzo sallama yake cewa inna li kulli shay'in qalban, ko kowane abu yana da zuciya. Wa qalbul qur'ani yasin, zuciyar alqur'ani ita ce yasin. Manzo sallama yake cewa man qara'a yasin, duk wanda ya riƙa karanta suratu yasin, kataballahu lahu bi qira'atiha qira'atul qur'ani 10 marrat, za a rubuta masa lada kamar ya karanta alqur'ani sau 10. Sannan manzo sallama yake cewa ku karanta mamatanku, ku karantawa mamatanku suratu yasin. Duk wanda ya karanta yasin da daddare, Allah zai gafarta masa. Ƙasashen duniya daban-daban sun ɗau wannan koyarwar ta karatun yasin akan abubuwa daban-daban. Wata rana muna masallacin nan, na taɓa gaya muku, wata mace baturiya ta zo daga kamfanin Bega, baturiya tsaf da farin gashi irin na turawa. Ta zo da shigarsu ta turawa, ta zo masallaci, ta sa direban ta ya kawo ta masallaci. Ya kawo ta, muna karatu tsakanin magariba da isha. Suka zo, sai ta aiko direban ya shigo cikin masallaci ya samu mai karatun nan ya ce masa Ga wata mace baturiya daga Bega ta zo tana son ganin sa, don Allah a yanzu. Shikenan na bar karatu na fito, na zo bakin ƙofa sai na gansu. Ya aka yi? Ta ce ita baturiya ce amma daga ƙasar Bosnia Herzegovina, kuma ita musulma ce. Ta tashi tana yarinya tana ganin mahaifiyarta kullum da safe sai ta karanta suratu Yasin, amma ita bata iya ba. Shi ne ta zo tana so don Allah mahaifiyarta nan ta rasu, tana so a karanta mata suratu Yasin. Kun ga ta tabbatar mana da wannan teaching ɗin yana nan. Duk wanda ya je Malaysia ya sani, duk wani abu da za a yi, za a haɗu a masallaci a karanta mai suratu Yasin. Daga cikin kunnan wasu sun je, ko da yake dai mu da yake university da muka je ta local ɗinsu muka shiga, mun fi ganin abubuwa da yawa. Wanda suka je international universities ba za su ga abubuwa da yawa ba nasu, amma mu kam muna cikin su tsilim, maganar ma da yaren su ake yi. Da university mu ba a addressing ɗinka da turanci sai dai da yaren, kuma dole ka iya. Eh, dole ka iya. Da haka dole mu muka karanta yaren ba shiri. To don haka suratu Yasin sura ce da kusan kowane mutum yana yawan karanta ta a cikin al'ummar musulmai. To mun samu zuciyar Ƙur'ani, kuma malama suka ce a Ƙur'anin nan shi ma cikinsa akwai amarya. Wace ce amaryar Alƙur'ani? Suratul Rahman. Ita kuma ita ce amaryar Alƙur'ani. Allah Maɗaukakin sarki yake cewa Bismillahir Rahmanir Rahim. Yasin. Wannan kalma ya da sin, wasu sun ce sunan annabi ne Yasin ɗin, wasu kuma suka ce a'a, Yasin ɗin nan ɗaya ne daga cikin sunayen Allah Maɗaukakin sarki. Wasu suka ce a'a, ma'anarsa kaza. Wani hadisi ya ce manzon sallama yake cewa Allah Maɗaukakin sarki ya ambace ni sau bakwai, ma'ana Allah ya bani sunaye bakwai a cikin Alƙur'ani. Akwai Muhammad, akwai Ahmad, akwai Taha, akwai Yasin, akwai Muzammil, akwai Muddathir, akwai Abdullahi. Kun ga Yasin tana cikin su bakwai ɗin. Wallahu alam. A taƙaice dai fassarar malamai shine shi Yasin yana cikin al-huruf al-muqatta'a, kamar su alif lam mim, alif lam ra, alif lam mim sad, ha mim ayin sin qaf, kaf ha ya ayin sad, qaf nun, suna nan su irin waɗannan kawai. Mafiya yawan malamai abin da suke cewa Allahu a'lamu bi muradihi bi dhalik. Allah shine masanin me yake nufi da waɗannan kalmomi ko harufa. Shikenan mu tsaya a nan. Innaka
والقرآن الحكيم. القرآن الحكيم.
a wal qur'anil Hakim. Maluma suka ce wal qur'anil Hakim, kuma Allah madaukakin sarki ya rantse da alqur'ani mai girma. Ka cika karanta ɗaya.
Eh, na karanta guda.
Innaka laminal mursalin, lalle kai manzo sallallahu alaihi wa sallam kana daga cikin manzanni da Allah madaukakin sarki ya aiko wa mutane ala siratin mustaqim.
Mustaqim.
Kuma kai manzo sallallahu alaihi wa sallam kana kan hanya madaidaiciya, ita ce hanyar musulunci wanda yake shine addinin annabawan baki ɗaya Tun daga Adamu har izuwa gare ka. Na'am.
تنزيل العزيز الرحيم.
Shi Alƙur'ani saukakke ne daga Allah Maɗaukakin Sarki mai rahama mai jin ƙai mabuwayi. Na'am.
لتنذر قوما ما أنذر آباؤهم فهم غافلون.
Litunzira qauman, don ka riƙa yi wa mutane wa'azi waɗanda suke musamman ma ba su kafirta ba. Ma unzira aba'uhum, irin wa'azi da faɗakarwa da aka riƙa yi wa iyayensu a lokacin annabawan baya. Fahum ghafilun, kuma suka zama marafkana masu juya baya ga barin wa'azin da su annabawan suka riƙa yi musu, har ma kai ma mutanenka da ka zo gare su da Alƙur'ani suka riƙa juya baya gare ka. Na'am.
لقد حق القول على أكثرهم فهم لا يؤمنون.
Su an al'ummomin nan na baya da suka ƙaryata manzanni, laqad haqqal qawlu ala aktharihim, mafiya yawansu wato maganar Allah ta azaba ta tabbata a kansu, saboda me? Fahum la yu'minuna, sai dai don su ɗin nan sun ƙi yin imani. Kalmar ƙaulu ɗin nan tana da ma'ana daban-daban. Kaga dai akwai inda Allah ce walakin haqqal qawlu minni la'amla anna jahannama minal jinnati wan nasi ajma'ina.
والناس أجمعين.
Lalle magana ta tabbata gare ni, zan cika wutan nan ta jahannama da mutane da aljanu baki ɗaya. Akwai kuma illa man sabaqa alaihim alqawlu ko sai waɗanda magana ta tabbata a kansu, shine lokacin da za a hallakar da mutanen Annabi Lutu ko wasu daga ciki sun samu shiga cikin waɗanda aka hallakar. Misali akwai matar shi Annabi Lutun, haka kuma cikin mutanen Annabi Nuhu da aka hallakar, kaga shi ma cikin mutanen da aka hallakar da matarsa da ɗansa Kan'ana misali. Kun ga a nan wani lokaci idan Allah ya ce yayi amfani da kalmar ƙaulu, hallaka ce a nan duniya. Wani lokaci kuma ya magana a kalmar ƙaulu, to azaba ce a gidan lahira. Na'am.
إنا جعلنا في أعناقهم أغلالا فهي إلى الأذقان فهم مقمحون.
Inna ja'alna fi a'naqihim aglalan. Allah madaukakin sarki ya ce lalle su ‘yan wuta lokacin da za a jefa su wuta, mun sanya fi a'naqihim a cikin wuyayensu aglalan, sasari, sasari zuwa har ina, fahiya ilal azqani, har zuwa wuyansu ƙarƙashin haɓarsu. Fahum muqmahuna, haka wato za a sa su a ɗaga kansu, a sa sarƙar ta tanke su ta baya, suna ganin ba su ba za su iya ganin ƙasa ba saboda irin ɗaurin da aka yi musu. Allah tsare mu. Na'am.
وجعلنا من بين أيديهم سدا ومن خلفهم سدا فأغشيناهم فهم لا يبصرون.
A waja'alna min bayni aidihim saddan, sai muka sanya gabansu wato wani abu wanda zai hana su motsi ko kuma samun hanyar kubucewa daga wannan hali. Wa min khalfihim saddan, haka ma a bayansu muka sanya. Sa'annan fa agshaynahum, sa'an nan kuma muka rufe musu idandunansu, fahum la yubsiruna, ba za su iya ganin wato abubuwa ba a rayuwarsu ta duniya, gani irin na imani balle su yi imanin, ba za su iya gani irin na shiriya ba balle su shiryu. Ma'ana a nan shi Allah Maɗaukakin Sarki ya sanya wa kafiran nan tun daga duniya abubuwan da suke hana su yin imani a gabansu da bayansu, shine min bayni aidihim saddan wa min khalfihim saddan. Allah ya sanya musu tsaron abubuwa, wato abubuwan da za su hana su yin imani A nan duniya, gabansu da bayansu, saboda yadda zuciyarsu take. Don haka fahim la yubsiruna, ba za su iya ganin abin imanin ba balle su imanin da shi.
وسواء عليهم أأنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون.
Wasawa'un daidai ne alaihim gare su su kafiran nan, a musu wa'azi am lam tunzirhum ko baka yi musu ba, la yu'minuna. Innama
إنما تنذر من اتبع الذكر وخشي الرحمن بالغيب فبشره بمغفرة وأجر كريم.
Innama tunziru, ai kai manzo sallama kana yin wa'azi ne ga wanda yake manitta ba'a zikira, wanda shi kuma ya bi wannan wa'azin ya yi imani da kai, wa khashiyar rahmana, ya ji tsoron Allah Maɗaukakin sarki, bil ghaibi, a ɓoye. Allah ya ce to fa bashiru, kai masa albishir, bi maghfiratin, da gafara, wa ajrin, da lada, karimin, mai girma. Ma'ana shi wanda za a wa wa'azi, wa'azin ya amfane shi, shine wanda yake dama zuciyarsa mai laushi ne, burinsa shine ya zauna da kowa a duniyar nan lafiya kuma ya ci gaba da bautar Allah Maɗaukakin sarki. To wannan shine in aka yi masa wa'azi yakan wa'azantu. To duk wanda ya karɓi wa'azin nan daga Allah da manzansa sallallahu alaihi wasallama, to lalle zai rabauta a nan duniya da kuma lahira. Mu ƙara aya ɗaya sai mu tsaya.
إنا نحن نحيي الموتى ونكتب ما قدموا وآثارهم وكل شيء أحصيناه في إمام مبين.
Inna nahanu, lalle mu, in ji Allah Maɗaukakin sarki, nuhil mauta, muke raya mutanen da suka mutu ranar tashin alƙiyama, mu tashe su mu tattara su a dandalin tashin alƙiyama. Wa naktubu ma qaddamu, kuma za mu rubuta duk irin ayyukan da suka yi na duniya, na alheri ko kuma sharri. Wa atharahum, sannan kuma za mu tabbatar da wato ainihin gurabensu na yanayin yadda suka rayu rayuwa a nan duniya. Ma'ana za mu tabbatar musu da wa'annan abubuwan. Wa kulla shay'in ahsaynahu, kowane abu da suka yi a rayuwar tasu ta duniya mun ƙididdige shi fi imamin mubin. Mun ƙididdige shi, wato mun tattara shi, mun sa shi a cikin littafi, mun ajiye a bayyane, shine book of record. Za mu tashi, za mu dakata a nan, idan Allah Maɗaukakin sarki ya kai mu ma ci gaba. Wato kalmar Imam tana iya zama manzo, tana iya zama littafi, ya danganci inda aka yi amfani da ita. Ai kaga a nan cewa yawma nad'u kulla unasin bi imamihim, kun ga a nan annabinsu misali.
Bi imami.
Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya mana gafara. Wato rayuwa, nasara ga mutum shine imani da Allah. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya tabbatar da imanin mu baki ɗaya a kowane yanayi. Subhanakallahumma wa bihamdika wa tabaraka ismuka wa la ilaha ghairuk. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Na'am.
Addu'o'i. Assalamu alaikum malam. Allah ya karɓi ibadunmu ya biya ku da aljanna. Muna roƙon addu'a a gare ku baki ɗaya akan abin da yake faruwa a garinmu Musawa. 'Yan kidnapping sun matsa mana. Jiya ma sun je sun ɗauki mutane har wani ya rasa ransa. Kuma sun ce za su dawo ranar sallah da rana. Allah ya mana maganinsu ya tsare mu baki ɗaya.
To, muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki mai girma da ɗaukaka, mai rahama, mai jin ƙai, ya kawo mana ƙarshen wannan fitina ta kidnapping da banditry. Wannan ai banditry ne, ba kidnappers ba ne ma, 'yan bandit ne masu zuwa cikin gari su yi ta'asa, Su kashe na kashewa, su rusa na rusawa, su kama na kamawa. Allah ya raba mu da fitinar su, da su bandit ɗin, da su kidnappers ɗin, duk Allah ya raba mu da fitinar su. Mafiya yawa al'umma fa dole ne su yawaita istighfari. Yana daga cikin hanyar mafita daga irin wannan fitina, a yawaita istighfari tsakani da Allah, saboda fitina ne ai. Fitina kuma irin wannan tana da nasaba da irin yadda muka rayu kafin yanzu. Ku duba ku ga yadda rayuwarmu take. Ai Allah ji kan Malam Ƙala Rawi, ya ce mutum ne ya farka da safe ba ko kobo a aljihunsa, ba shi da ko sisi. Maimakon ya ce alhamdulillahi, farka wannan da ya miƙa sai ce yau za a yi tsiya. Ko? Malam Ƙala Rawi, Allah ji kansa, ya ce to da wa za a yi tsiya? Allah ne ya mai da kai yau baka da ko kobo, kuma baka san gidansa ba balle ka je ka same shi. To da wa za a yi? To wannan shine ɗabi'a irin ta al'umma. Maimakon mutum ya tashi ba ya da shi ya tunanin to ya za a iya samu. A'a, ba zai bi hanyar tunani na gaskiya ba. Sai ya gaya za a yi haɗa kai da wani su yi ta'adi ko ta ma halin ƙaƙa su samu. Kuma abin baƙin ciki, su masu kidnapping ɗin nan wanda suke riƙe da bindigogi suke kashe na kashewa, cikin waɗanda suke kamawa su kashe fa har da 'yan uwansu. Mafiya yawa ma 'yan uwansu ne. Yanzu akwai wata mace a nan, fura take kawowa a nan, amma wai aka kama mijinta, kidnappers suka kama mijinta. Tsakani da Allah, mai sai da fura a ƙwarya ɗaya ba biyu ba, ina za ta samo miliyan? Ina ta taɓa ganinsa? Amma an kama shi an ce sai an biya kuɗi miliyoyi. Tsakani da Allah, ai kun ga abin akwai hauka a ciki. To wannan shine fitinar jahilci, don shi ke jawo duk irin wannan. Allah tsare mu, Allah tsare mu, Allah ya kawo mana maganin wannan. Allah kuma ya fidda jama'a da ke cikin hannu waɗanda ke suka samu kansu a hannun wayannan azzaluman. Allah ya tsare musu rayuwarsu, Allah ya fito da su. Na'am.
Assalamu alaikum malam, Allah ya saka muku da alheri, ya gafarta wa duk musulmi da suka rasu, amin. Ina roƙon addu'a Allah ya shirya mana a yara da al'umman musulmi baki ɗaya. Ina da yaro da yake rashin ji, Allah ya shirya su. Yara na huɗu mata, Allah ya fito musu da mazaje na gari, su ma mazan Allah ya ba su mata na gari da sauran musulmi baki ɗaya.
To Allah ya amsa wannan addu'a taki cikin rahamarsa da kuma jin ƙayinsa. ‘Ya'yan naki Allah ya azurta su da mazajen aure na gari, shi kuma mai rashin ji Allah ya shirya mana shi, ya ɗora mana shi akan hanya ta alheri. Sauran ma baki ɗaya da kika roƙa, sauran ‘ya'yan musulmai, Allah Maɗaukakin sarki ya musu gudumawa ta alheri. ‘Ya'yayenmu mazansu da matansu gaba ɗaya Allah ya tsaya tare da su. Na'am.
Assalamu alaikum malam, please pray for my daughter to deliver safely.
Allah ya azurta ta ta haifi abin da za ta haifa cikin lafiya da sauƙi cikin al'amura baki ɗaya. Allah kuma ya raya abin da za ta haifa ɗin kan alheri.
Assalamu alaikum malam, please pray for my daughter and her husband. May Almighty Allah help them to get visa to UK successfully.
May Allah subhanahu wa ta'ala guide them, protect them. May He give them good life as they are seeking for visa to fly to UK. May Allah subhanahu wa ta'ala grant them that. May He, Allah subhanahu wa ta'ala, ease for them their lives there and for us here, as we are going to remain here. Even if we are to travel, then to travel for a few days, come back here. This is our destination. Now,
Assalamu alaikum Ina roƙon addu'a gare ku ga yarona da ya bar gida tsawon shekara 7 kenan, ba mu san inda yake ba. Idan yana raye Allah ya bayyana mana shi, ni kuma ina da matsala, a taya ni da addu'a Allah ya yaye mani baki ɗaya.
To, shi wannan ɗana ke Allah ya fito da shi duk inda ya shiga a duniyar nan ta Allah. Amma dai mafiya yawa hanyar gano mutum yana raye a duniyar nan ta yau da ɗan sauƙi ba kamar da ba. In dai shi mutumin ɗan zamani ne, abin da nake nufi da ɗan zamani ya ɗan san karatu da rubutu daidai gwargwado, to ai za a same shi yana cikin wannan abun, ko Facebook ko Twitter ko wani abu. Yau da kullum ana bincikawa, in sha Allah za a gano inda yake da ikon Allah. Allah ya fito da shi, Allah ya fito da shi. Allah tsare masa rayuwarsa duk inda yake, kuma Allah tsare masa imaninsa duk yadda yake. Mafiya yawa an kaga mutum ya irin wannan ɓatan daban, wataƙila lokacin da ya fita akwai abin da ya faru na ɓacin rai gare shi wanda bai so ba, ko ya yi a saurare shi an ƙi. Kun san babban kuskuren da muke yi shine yaro ko ƴa suna so su gaya mana magana sai mu taka kujerar naƙi mu ƙi sauraron su. A'a, baka saurari mutum ba, ka masa hukunci. Inda za ka saurare shi, wataƙila abin da kake tunani ba haka ba ne. Da haka a ba shi dama a ji menene damuwar tasa. Ba Ƙur'ani haka yake mana ba? Haka Ƙur'ani yake mana. To amma sau da yawa sai a ƙi sauraron mutum, yayi, yayi, yayi a ƙi. Wani lokaci in aka yi rashin sa'a sai mutum ya yi gaba. Ku neme shi ma ku rasa. To, don haka duniya kuma ga yadda take a yau, ba irin ta da ba. Allah ya mana gafara. Allah ya dawo da shi. سبحانك اللهم وبحمدك وتبارك اسمك ولا إله غيرك ولا حول ولا قوة إلا بك. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم.